Masarautar Abdullahi Gwandu. Shi dai Alhaji Sama'ila Abdulmumini Kamba, wanda aka fi sani da suna Ganda, an haife shi a garin Malam Yaro, wato gari ne da ke tsakanin Kyangakwai da kuma Kamba, a shekara ta 1958. Ya tashi da gantaccen yaro da tarbiyya, ya tashi ya buɗe ido da karatu Alƙur'ani. Abinda ya shafi karatunsa na ilimin boko, ya yi makarantar firamare ta garin Kamba wadda ake kira Buji Model Primary School a halin yanzu, wadda ya shige ta a shekara ta 1965. Sannan bayan ya kammala ta, ya wuce babbar sakandare nan ta gwamnati da ake kira College Sokoto, wadda yanzu ake kira Nagarta College. Bayan ya kammala wannan Nagarta College, ya wuce makarantar koyon ilimin wato lafiyar dabbobi da ke Mando, Kaduna. Bayan ya yi karamar difloma, Sama'ila Ganda, wato kakakin Gwandu na yanzu, ya wuce makarantar koyon ilimin lafiyar dabbobi shahararra da ke Von Jos kenan, inda ya sami babbar difloma. Bayan ya kammala wannan babbar difloma, Alhaji Sama'ila ya wuce jihar Enugu, ya yi aikin bautar ƙasa. Bayan bautar ƙasa, har ila ya ci gaba da iliminsa, ya je Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, ya yi babbar diploma ta manyan ma'aikata. Daga nan kuma ya ƙarasa ya yi digirinsa na biyu a harkar hada-hadar kasuwanci, wato business administration. Bayan karance-karance, Sama'ila Ganda ya tsunduma cikin aikin gwamnati, wanda tun hina ƙaramin jami'i a ma'aikatar ayyukan gona a tsohuwar jihar Sokoto har zuwa jihar Kebbi, ya yi aika wurare da dama wanda sun hada da Yabo da Maradun da Bunza da Argungu da Dandi da sauran wurare. Daga nan kuma sai ya aje, ya tsunduma cikin harkokin siyasa, inda ya shiga da kafar dama, wato ya shiga zaɓe na farko na kai da halinka wanda aka yi a shekara ta 1993, kuma ya lashe zaɓe, ya zama shugaban ƙaramar hukumar ta Dandi. Bayan an rushe wannan kuma ya shiga ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar UNCP a shekara ta 1997, wanda yake ya zama shugaban ƙaramar hukumar ta Dandi. Bayan nan kuma ya ci gaba da harkokinsa na siyasa, wanda har ya zama kwamishina na ma'aikatar gona, ya zama kwamishina na ma'aikatar
Mai girma kuma kwamishina Alhaji Ɗanbauri, muna ma barka zuwa. Muhammad Ali Sa'idu, muna ma barka zuwa. Mai girma
Mata kyawu ɗan geriya.
Alhaji Umar Ɗan, kuma kwamishinan zaɓe Rabiu Kamba, muna masa barka zuwa. Barka zuwa wannan wuri. Sakataren local government Alhaji Abdulkarim Ɗanbuga.
Matsayina nan ba sakatare na nan tsaye ba, kamar yadda aka ce, matsayin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Dandi, wato Alhaji Mansur, Alhaji Dr. Mansur, chairman, wadda ta sa dole sai ya bar gari, na hana a yi wanga taro da shi. Jama'a, a gafarce mu ko a gafarci chairman. Na tsaya nan ne matsayin shi saboda nuna ma jama'a irin farin cikinmu da wanga abu. Ba sai an tsaya ana yi ba. Don ko nan ka ga alama. Ga baƙi nan daga ƙasashe daban-daban. Ga su nan sun taho wurin. Ashe Ganda ya wuce a tsaya a ce a yi wasu bayanai a kan shi. In ka diba ga ɗan majalisar tarayya nan zaune wurin ga tare da Ganda. Kwanan baya inda an ka fito ko kwashe su zauna wuri guda ba a zama. Yau ni mai magana ga ni tsakan wurin ga, muna taya Ganda, muna dukan mu baki ɗaya irin alherin da ya shigo muna yau. Jama'a, jama'a, Allah mu ƙara godiya da Allah irin wanga haɗin kai da mun ka samu Dandi Local Government baki ɗaya. In ka diba rumfan ga, ba ka bambanta ɗan wane da ɗan wane, ga su nan an cakuɗe maza da mata. Duk wanda ka gani wurin ga wani abu ne. Ba ma wai an gayyato, in za a taro da sai an ba da mota a ɗauko motoci, a ɗauko mutane da ƙauyuka. Yanzu duk wanda ka gani wurin ga, soyayya ta kawo shi wurin ga, ba a aika mai mota ya taho ba. Wanga ma abin mamaki.
Boro tunandi i ma ka ka nga Sadi toonandi Ganda do. Iri go ga saabu jama se kaŋ yaŋ margu nango. A taƙaice, jama'a da suka haɗu nan, sunan Sultan na Dosso, Zarmakoy, bai samu daman zuwa, yake don Allah, don Annabi, mu yi ƙoƙari mu zo nan mu kawo godiyar shi ga wajen Ismaila Ganda. Shi ne yake tsaye nan. Muna tare da Docteur Sadisu, shi ma shugaban majalisar gaba ɗaya na Niger, shi ne ya wakilce shi, shi ne Chief of Staff na Assemblée nationale na Niger. Akwai Docteur Yakub, shi ma muna hulɗa da shi a Cotonou ne, da ya ji labari yake dole sai ya zo, tunda ya san wane ne speaker. Abin da ya kawo mu shi kenan, Zarmakoy ya nemo hanya ya zo da tawagar shi. Ya ce amma insha Allah bayan wannan taron zai zo da tawaga ya kawo mai harka. Jama, iri go ga ŋwaaray, Irkoy ma koytara te a se aloomar kuuku wane, Irkoy ma no gaaham baani. Assalamu alaikum.
Ay ga te Zarma sanni. Ay maa ga ti Sumana Hamani Sadisu. Tongu Zarmagandey kwaara koyo. Ay wo chef de cabinet Assemblée, président Assemblée nationale du Niger.
Saurara da kyau.
Hunkuna iri maa kaani gumo, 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 gumo.
Ya ce yau sun ji daɗi ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Kamba borey.
Mutanen Kamba.
Wallahi, Irkoy ma araŋ hallasi.
Allah ya kyauta muku.
Irkoy ma di araŋ se.
Allah shi riƙa muku.
Président Assemblée nationale, Docteur Mamoudou Djingarey du Niger. Nga no n'iri samba ga ne iri ma ka.
Shi ya aiko shi ya ce hi taho.
Iri ma ka ga goro bonkoono jarga.
Hi taho wurin sarkin ga.
Da nga bine kaani cabe.
Shi gwada daɗin zuciya nai.
Da Niger bine kaani cabe.
Shi gwada musu daɗin zuciyar Niger.
To, jama kulu araŋ barka.
Jama'a kulu ana ina barka. Ina ma kowa barka.
Iri kulu afolloŋ no, iri kulu ɲa fo baaba fo.
Mu duka gaba ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya na.
To, wo kay kaŋ ti ŋwaaray Irkoy ga iri ma care di.
Ya ce don Allah a riƙa ma kowa, kowa ya riƙa.
Iri zankey ma care di.
Ɗiyanmu kuma su riƙa juna.
Irkoy ma araŋ kulu hallasi.
Allah shi riƙa kowa, Allah kyauta ma kowa.
Irkoy ma iri bonkoono hallasi.
Allah kuma shi hidda sarkin ga namu, Allah kyauta mai.
Jama kulu, assalamu alaikum.
A jama'a, insha Allah yanzu za mu gabatar da abin magana na Arewa Dandi, ɗan mai Kamba, uban siyasa Dandi da Arewa, insha Allah.
Ba sai na ce wani abu ba, amma dai yau ranar farin ciki ce, kuma rana ce wanda ya zamanto a nan Dandi na gaya muku muna da mutane haziƙai wanda ko'ina ana abin nan bugun gaba da su. Kuma yau ta nuna mana ainihin a Alhaji Ismaila Ganda, honorable former speaker, yau masarautar Gwandu, ba fa ta Kabi ba, ta Gwandu ta ba shi ainihin wannan sarautar ta ainihin a kakakin Gwandu. Wannan abin farin ciki ne ga dukkan mu ainihin 'ya'yan wannan yanki na Dandi baki ɗaya. Haka muna ainihin masu farin ciki, masu matuƙar farin ciki da wannan sarautar da muka samu, kuma ta nuna cewa a Alhaji Sama'ila Abdulmumuni mutum ne wanda ya zamanto ba jihar Kebbi ba, ko ina ana bugun gaba da shi. Don haka mu nan muna ainihin masu farin ciki ganin cewa an samu wannan ko mun samu wannan sarautar, kuma Allah ya ba mu ainihin abin da za mu more a cikin ta baki ɗaya. Da yawa wasu na ja kamar yadda shi a sakataren local government ya faɗa, to yau ga ɗan ƙane kuma ga Ganda. Assalamu alaikum. Akasari da yawa da na shigo na ga wasu suna wannan, wasu sun same ni da wannan gunaguni, da wannan surutan. Abin da zan gaya muku, Alhaji Sama'ila Ganda uba ne ga duk wanda ke siyasa ne nan da local government. Ina son ku gane wannan. Sama'ila Ganda uba ne ga duk a halin yanzu ga duk wanda yake siyasa inda da local government. So don haka ni ɗin nan da kuka gani, ko da na shigo siyasa, ko da na fito da gidan soja na shigo siyasa, a hannun su Ganda muka tashi. Kuma lokacin da na fito takarar chairman na Dandi Local Government, Sama'ila Ganda shi ya fara ɗaga hannuna sama ya ce ga ɗan takarar. Don haka abubuwa ke faruwa a ita siyasa ana yin ta ne don ci gaban ƙasa. Kuma mu muna siyasan ne ba don komi ba, don son ci gaban ƙasarmu ta Dandi. To mun lura kuma mun hango kuma mun gane cewa Ganda jagora ne ga son ci gaban siyasar Dandi. Kuma mu mun yarda ko mun amince cewa Sama'ila Ganda jagora ne ga ci gaban ƙasar Dandi. To don haka tunda mu muna neman son ci gaban ƙasar Dandi muke, to ba laifi ba ne mu dawo bayan jagoranmu, mu dawo bayan Ganda, mu bi shi don mu cimma wannan buri namu. Don haka jama'a Dandi baki ɗaya, ina kira gare ku, mu dunkule, mu dunkule, Mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don mu ciyar da ƙasarmu gaba. Kuma na gaya muku, yanzu mun samu jagora. Kuma sanin kowa ne a halin yanzu yadda muke tafiyan nan, Uganda shi ya uban tafiyar siyasar da. Don haka mun san hanya, ba mu ce mun san hanya ba, amma duk da haka wannan hanyar muka gano cewa to akwai wasu wurare da adda sarƙaƙiya da hanyar, sai mun jawo wanda ya santa. To a halin yanzu mun dawo siyasa tare da Ganda muke, kuma insha Allahu za mu bi shi a kan jagoranci, kuma cikin yarda Allah, Allah zai ba mu nasara. To don haka jama'a, a wannan lokaci ban son yin dogon bayani na siyasa ba. Amma dai tun da Allah ya kawo cewa sai mun yi siyasa ko sai mun yi maganganu, kuma tun da aka ganni a halin yanzu tare da Ganda, kun san cewa in dai siyasa ake faɗa a nan cikin Dandi Local Government, duk wanda ya kawo Ganda ya kawo ɗan ƙane, za a ce an gama. Alhamdulillahi, jama'a, mu ɗau baban mu haɗa kanmu mu yi siyasa saboda ci gaban ƙasarmu. Wanda ba wanda zai iya ciyar da ƙasar ka gaba in ba ku ɗin nan ƙasa kuka haɗa kanku kuka nemi ci gaban ƙasar ku ba. To don haka kuma wannan halin yanzu shine muke mun haɗa kai don mu ga cewa da ta ci gaba. Haka muna godiya ƙwarai da duk wanda suka zo nan, kuma baƙinmu da suka zo daga nesa da kusa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun saurari jawabi ga limamin.
Ya samu karramawa a ƙasa daban-daban, wanda yake tun daga ƙasar Inyamurai har ya zo ƙasar shi jihar Kebbi, har ya fita kuma ƙasar Musulun Emirates. Yi godiya ga Allah, Allah ya ba ku dattijo irin shi. Wasu wujaje na neman su samu dattijo irin shi, ba su samu ba. Sama'ila Kamba abun alfahari ne ga duk ƙasar da ta samu irin shi jajirtacce. Wanda yake ku dibi irin ƙasashen da aka ba shi sarautu, kuma ku dibi irin mutane masu daraja da suka ɗaukaka shi ko kuma suka mutunta shi kuma suka girmama shi. Mu ƙasar Zuru, ni kuma karan kaina ina alfahari da shi, kuma na ɗauke shi uba. Matsayin da nake yanzu zan ce Allah ya kai ni, shi ya kai ni. Abun da ake yi na dattijantaka, na amana, na kuma riƙe amana, na kama cewa eh, wanga dattijo ne, gaskiya yana da su gare ni. Kuma ina miƙa saƙo na Chief Justice Ɗanlami Zamasanci zuwa ga reshi. Ya ce ba zai samu zuwa ba, yana UK. Saboda haka ya ce in taya ka murna, kuma Allah ya sa a wace taro lahiya. Muna godiya sosai duk wanda ya zo wannan wuri daga waje da kuma kusa nan gida, Allah ya mai da kowa lahiya. Assalamu alaikum.
Domin isar da saƙon ɗan majalisar jiha Dr. Suleiman Abubakar Fana, ɗan majalisar na ƙaramar hukumar mulki ta Dandi, wanda yake wakiltar Dandi Local Government a majalisar jiha. A baya kusa, ya ce a isar da saƙon shi. Na farko, yana tattare da murna da farin ciki dangane da wannan mukamin na kakakin Gwandu wanda majalisar sarkin Gwandu ta bawa Alhaji Ismaila Abdulmumin Ganda, tsohon majalisar Tsohon kakakin majalisar jiha na abinan ta Kebbi ya ce a isar da saƙon shi, yana murna ƙwarai kuma ya ji daɗi, kuma yana addu'a Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya ba da sa'a. To bayan wannan, ni ma ina son yi amfani da wannan dama in isar da tawa a taya murna ga kakakin Gwandu na farko. Ita wannan sarauta ta kakakin Gwandu na farko ba ƙaramar matsayi ba ne wanda majalisar sarkin Gwandu ta ga dacewan shi, ta ga cancan shi tun shekarun baya ta bashi, wanda kuma sai kwanan ne Allah ya sa aka ba da wannan sarauta gare shi. To ina taya shi murna da shi da iyalan shi, dukkan sauran jama'a, kuma muna addu'a wanda suka zo nesa da kusa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma muna murna, muna taya farin
Domin su masu ɗan taka rawar gani minti. Mawaƙan mai gida Right Honorable Sama'ila Ganda Kamba a sake.
Ya yi tsoro. Mai waƙar Adamu Iyako. Na je Enugu da waƙina. Mai waƙar Ogun Ice ne. Ga waƙar kakakin Gwandu. Ai yau ban anshi sako ba. Ko laifi ne maka babana? In laifi ne maka na tuba. To a yafe min babana, a ban mota ta shiga nima. 08066589788. Ina tare da Alhaji Nura Bante da ɗauke da waƙar kakakin Gwandu sabo kuma na farko. A sha sauraro lafiya. Giwa ka tarko ja daga Isma'ila Ganda da maza. Zabarma muna murna yau ka zama kakakin Gwandu.
A jiya Allah kamuwa gara wani aka gana kana a baka na ko dole. Ganda ko bindiga ta baka dole. Bana masu kwari da mashi, masu dullu da cincin ɗau ko shi wace. Muna hukan kusa har da nesa sai ka hau gaban su, su da ga ganin kasko da duki. Ganda irka min noma ni, irka min noma hama ni, irka mahallasi, kuma irka mataligayi. A makuran da ni, a makuran da ni, da kini koko a makanin da gwani. Wata barka da za ta kafa keke 37,000. Wannan baya ni kan zabarmawa, shin da kangawa, shin waye martaba to hango. Zabarmawa, zuri'ar Zabar Kani, kangawa, zuri'ar Zabar Nabi, to a sali da kowa ta duniya hilar to ba shi ne. Kaka, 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 APC taro babban nabi. Ba zabar mai na ƙwarai ciki yake, ba gobiri na ƙwarai ciki yake, ba kyanke na ƙwarai ciki yake, na ƙwarai kowa so da yake. Dakta Nasiru Idris Kauran Gwandu, rabbana ci mai ga zani, rana gini, rana zane, in ta bushe sai ka ta haka. Mugun marabaci Kauran Gwandu, kai ka buge ido kuma ka koma ka buge hanci.
Ciyaman na masu kwari, muna godiya, wato Alhaji Mai Kamba. Insha Allah yanzu za mu kira kanikawan siyasa, kanikawan siyasa, Allah a zo cikin nutsuwa a yi abin da ya kamata.
Ga kana Garba Rabiu, ɗan majalisa na tarayya. Garba Rabiu. Ga kuma mai gidan maganin kukanmu ga dasa fika. Allah ya riga ya baka. Kakakin Gwandu. Sarkin Lauɗi.
Martaba Sarkin Gwandu da ya ga cancanta ta kuma ya bani wannan mashahurin makami na Kakakin Gwandu. Yana miƙa kyakkyawar godiya bisa ga gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da ya ba da dama da a yi wannan naɗi da kuma irin gudunmuwar da ya bayar. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Bakinmu da suka zo daga Nijar da kuma wanda suka zo daga Benin da wanda suka zo nesa da kusa, muna yi ma kowa fatar alheri. Yadda aka zo lafiya, Allah ya sa a koma lafiya. Kamar yadda kuka gani, muna tare da baki waɗanda ya kamata mu sallame su kama hanya. Saboda haka zan takaita a nan da fatar ina miƙa kyakkyawar godiya ta ga duk lahirin jama'ar Dandi da kewaye da kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa ta kowace hanya na ganin cewa wannan bikin ya yi armashi kuma an yi shi kuma an kawo ƙarshen shi, da fatar Allah ya ba mu alheri da ke ciki. Ina godiya ƙwarai ga jam'iyya da kuma ita uwar siyasa da ta shirya wannan biki domin a ga cewa an samu haɗin kan jama'a da sauransu. Muna godiya, Allah ya ba da abin da ake nema, Allah ya ba mu damuna mai.
Alhamdulillah rabbil alamin.